So ne an mai karanto mana wasu sifofi guda 14 a cikin Ƙur'ani wanda ya kamata a gansu carcar a cikin watan Ramadan. Kai tsaye karanto min daga aya ta 63 da 4 da 5 a cikin sura mai lamba 25. Ku ɗauki lissafi, za ku iske akwai sifofi guda 14 ibadur Rahman a gurguje.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ɗaya bayan ɗaya, ku ɗauki alƙalaminku. Allah ya zubo ya ce ga sifofi na bayin Allah mai rahama, da kuma rahama muke nema. Ku yi lissafi, ya faɗi nawa? Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ibadur Rahman su ne waɗanda suke tafiya a ban ƙasa haunan cikin tawadu. Sifa ta farko. Wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Idan wawaye suka caɓa musu bakar magana sai su ce a zauna lafiya. Sifa nawa kenan? Sifofi guda biyu wannan. Yawwa. Suna tafiya a ban ƙasa cikin tawadu. To Ramadan ya kamata ka nuna irin wannan hali. Idan jahilai suka gaya musu bakar magana sai su ce salama, a zauna lafiya. A wai dan kasawa ba ne, durƙusa mawa da ai ba gajiyawa ba ce. Saboda kai wannan sifa ya kamata mu same ta a Ramadan na tawadu, ba kai in ya gaya min sai na gaya mai bala. Sifofi guda biyu kenan ko? To kawo sifa ta gaba.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. عباد الرحمن سوني waɗanda يبيتون أي يستمرون kullun sujuda da kuma qiyamul layl. To ga lokacin ya zo, ga lokacin tarawih, ga lokacin qiyamul layl, ga lokacin itikafi. Wannan sifa ta uku kenan. Kawo sifa ta gaba.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. صفة نوكين توحيد. عباد الرحمن suke cewa ربنا Allah, ya Allah, azabar jahannama ka tunkuɗe mana, saboda inna azabaha kana gharama. Azabar jahannama ai mai masifan naci ce. Sifa nawa kenan? Sifa nawa kenan? Bismillah.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Wannan sharhi ne, ci gaba.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Kaji sifar ibadur Rahman ta nawa kenan? والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Hudu ga nawa yanzu? Na'am, guda biyu ne a ciki. Idza anfaqu, in suka tashi expenditure, in za su kashe dukiya, lam yusrifu, ba sa ɓanna, ba sa extravaganza, wa lam yaqturu, ba sa kuma ƙanƙabu da rowa. Ashe sifa ce guda biyu, ba sa wastefulness, ba sa kuma rowa. Wa kana bayna zalika ish qawama. Kaga sifofi ne guda biyu. Ashe ibadur Rahman, kada kai ma kai banna a Ramadan. Wasu in aka zo buɗe baki, in kaga abin da yake jibgowa, a kawo wannan farfesun kifi, farfesun kawalai, duk kai kadai. Ba ce kai ka ce wato azumin yana wani jin haushi ne, yana kecere suna sharar sa. Malam yayi ta kwasan abinci, malam sai yana nishi, kuma sai rage abinci yana ta kallo. In an je sallah ya dinga faɗa liman ya ja sallah, to ai abinci ne ya ja ka kasa ai misali. Haba jama'a. Ni ina ba da shawara wallahi in ka zo shan ruwa ma ka ci abu very light, sai ka bi jin ƙarfi ma a sallah din. So lam yusrifu wa lam menene kuma yaqturu wa kana bayna zalika qawama.
Sifofi shida kenan? Jamil.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها
Hanya kuwa? Haka ne ko?
لم يخروا عليها صما وعميانا.
Haka ayan nan take? La yad'una ma Allah, eh na'am, yawa.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
To in kuka lura wannan sifofi ne guda uku a tare. Shidan baya ga uku. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين الله بقيت بتشيكو والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف. عباد الرحمن سنة الذي إذا أنفقوا وكما لا يدعون الله إلى آخر باسا كيرا وني تارد الله باسا شركة. Ga watan Qur'ani, watan tauhidi, a kulkai shirka. Ba sa shirka kuma ba sa kisan kai. A Ramadan kai kisa? A kowane lokaci? Sannan wala yaznun ba sa zina. Ba sa shirka, kisa, zina. Waɗannan bala'i uku aka tara su. Ba sa yi inda ibadar Rahman ne. To ka nuna kai Abdurrahman ne, ka ga nan a cikin sifa guda uku ga shida a baya muna da nawa kenan? Tara. Illa man taba, wannan sharhi ne.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا
Wa amila amalan
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Illa
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
wa kana Allah
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Wannan sharhi ne, sai ka je ga sifa ta gaba.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
To kaga wannan in ka hada an samu sifa nawa kenan? Me kace? Wallazina? Yawa, ka karanta ya tsallake ta ko? Wallazina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil-laghwi marru kirama. Sifa ce. Ibadur Rahman sune ba sa ba da shaidar zur. Ba Ramadan kana shaidar zur? Karanta ta. Eh.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Waɗanda suke idan aka ce ga zur ba sa shaidar ƙarya. Ko kun san a yanzu akwai, mun samu labari, mutanen da za su je kotu su tadda mutum. Wani nawa za ka biya ni? Zan je in tsaya in yi shaida abinda aka da ni aka yi kuma zan baka gaskiya. La ilaha illallah. Perjury. A'a, malam ba da kai aka yi ba. A baka kuɗi kai shaida ƙarya, mai haƙƙi ya ƙwace mai haƙƙi, ko alƙalai kun san abin da ke faruwa. Kana mumini? Kana son ka zama cikin ibadar Rahman? Abadan. La yashhaduna az-zur wa idha marru bil lagwi marru kirama. Sifofi nawa ne nan? Ku haɗa da nawa? An samu nawa? Idan suka ga ana lagaw marru kirama, sai su kawo da kai. Menene lagaw?
Duk zancen banza sunan shi lagau, ƙarya lagau ce, munafinci lagau ne, kare alƙawari. Shi yasa cikin aljanna la yasma'una fiha lagwan wala kadhaba. To kaji sifofi 12 saboda mu haɗa a dandan zuwa ga lakcin mu akan maraba da Ramadan. Ga sifofi nan 14 su zame maka su ne roadmap ɗinka a Ramadan. Ku kalle su da kyau. Mun samu sifofi nawa kenan? 12, saura sifofi guda biyu, dan guda 14 ne. Bismillah.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
To idan kuka kalli wannan, wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Ibadur Rahman idan aka wa'aztar da su aka ce aya ta ce kaza, lam yakhirru alaiha, ba sa yin shakulatin bangaro, ta shiga nan ta cin shakulatin bangaro, wai a wuce ni karo ta ga mara kuɗi ko a'udhu billah. To in bawan Allah mai tsaron Allah ne wai abin da nake nufi nan, ibadur Rahman ba za ka taɓa mai wa'azi ya san aya ce kuma bai damu ba. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To ga lokacin da za ga ana tafsiri, Kaduna za cika da tafsiri ko ina. To ka je ka samu sirrin ibadur Rahman su guda 14. Lam yakhirru ala summa, ba sa yi su kurumce umyanan su makance, sai ka zama summun bukmun abyan. Allah ka kiyashe. Sifa nawa? 13. To ba mata ƙarshe.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
To kaga nan ina jin ashe adadin ma ya kai 15 kenan, indai ba mu kuskuren lissafi ba. Eh, والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Sifa guda biyu kenan. Ibadur Rahman su ne waɗanda kullum suke yawaita cewa Ubangiji hablana min azwajina qurrata a'yun. Ya Allah, daga matayenmu da zuriyarmu Allah kai mana baiwan sanyin idanu. Allahu akbar. Me ya sanyin ido? Ka haifi ɗa wanda kowa ke cewa madalla da shi, kai kai farin ciki da shi, duniya ta amfana da shi. Me fa nan daɗi? Ɗa mahaddaci gangaren, addini bai wasa ba, bokon ba a bar shi baya ba, kowa na son barka. Wannan shine qurratu a'yun, sanyin idanu. A ce an baka ɗa ɓarawo, ai ba daɗi. Allah ka kiyashe mu, Allah ka tsare mu. A ce kana da ƴa mace, a'udhu billah, ta yi haihuwa a waje, a waje? A ina amfani wannan? To ga watan amsa addu'a Ramadan. Je ƙoƙari ka samu sifofi na ibadur Rahman guda 14 ko 15 kenan muke. You cross check, ku sake kallon adadin su tun daga aya ta 63, ka sake koma cikin tafsiri ka samu sifofin ibadur Rahman. Allah ka ba mu. Za su dinga addu'a. Ubangiji, daga matayenmu ka samu mata wadda za a ce madalla da ita. Ka zo ba ka da kuɗin cefa ne, ta ce kar ka damu, dama ina da adashi gashi. Don Allah ba daɗi? Matar kirki kana Allah Allah ka dawo. Ma ce ka yi aure ma kana Allah Allah ka fita, put ka fita. Ba ka son ka dawo, ina kanta. Haka ke ma a baki miji salihi, kina Allah Allah ya dawo gida. Me fa wannan daɗi? To shine qurrata ayun. Ashe ita ma sifa ce. Waj'alna lil muttaqina ita ma sifa ce. Ya Allah ka samu zama jagorori ga bayinka na kirki. Waɗannan su ne sifofin ibadur Rahman. La'alla kuma wannan shine ƙarshen ɗan abin da ya sawwaka. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure shi ma Allah ka ba mu lada ta hanyar goge kuskuren ka kuma yafe mana. Allah ya ƙara mu wannan masallaci albarka. Jagorori da kuka gayyace mu takanas muka zo, Allah ya tara mu da ku akan lada ɗin.
Ramadan gashi nan ya riga ya zo. Allah kai mu Ramadan, Allah kai mu Ramadan, Allah kai mu Ramadan, ka ba mu iko mu je mu yi umra a Ramadan. Allah ka ba mu iko haka. Sannan kar mu mance da yawaita mana shirya addu'a, musamman zama lafiya da haɓakar arziki a wannan wata mai yawa, mai albarka. Wanda ke shirya musulunci makirci duk inda suke, Allah kafi mu sanin su, kafiran duniya Allah ka mayar kansu ya rabbal alamin. Makircin Isra'il akan ƙasashen musu da sauransu, Allah kafi mu sanin su, kafi mu iko, ka mana maganin duk abin da zai damu musulmi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dama akwai Q.